Ɗalibai, barkamu da sake saduwa cikin wannan kafa da nake gabatar da darasi cikin harshen Hausa. Har yanzu dai muna kan batun nan ne na ire-iren wakilin suna. A yau za mu yi dubi ne akan wakilin suna madubi, wanda a Ingilishi ake kiransa reflexive pronoun. Reflexive pronoun da Ingilishi, da Hausa ana kiransa wakilin suna madubi. Kamar yadda sunan ya nuna, waɗansu kalmomi ne waɗanda suke iya wakiltar suna a cikin jimla, waɗanda a yayin da ake amfani da su ko aka yi amfani da su ko kuma za a yi amfani da su a cikin jimla, akan ga cewa aikin da ke cikin jimlar kan koma kan mai magana ne ko waɗanda suke magana da sauransu. Misalan ire-iren waɗannan wakilin suna madubi sun haɗa da kaina, kanki ko kanka, kanku, kansu ko kuma kanmu da makamantansu. Don haka idan za a yi amfani da ire-iren waɗannan kalmomi cikin jimla, za su iya kasancewa kamar haka: Musa ne ya siyarwa Audu da gida. A nan idan Musa ɗin ne da kansa ke wannan maganar, kai tsaye zai iya cewa ni da kaina na siyarwa Audu da gida. Ni da kaina a nan wakilin suna ne madubi, domin maganar da ke cikin jimlar da aikin da ke cikin jimlar da komai ya koma kan Musa. Saboda Musa ne sayarwa Audu da gida, nan kuma ya ce ni da kaina. Jinsin maza kenan. Idan aka dubi ga jinsin mata, za a iya cewa Binta ce ta wa Talatu kitso. Idan kuma Binta ce take wannan maganar da kanta, tana iya cewa ni da kaina na wa Talatu kitso. A nan ni da kaina zai iya ɗaukan jinsin maza, zai iya ɗaukan jinsin mata. Amma idan wani ke maganar yake alaƙanta maganar ga Binta a nan, sai ce ita da kanta ta wa Talatu kitso. A maimakon a ce Binta ce ta wa Talatu kitso, kuma a wannan karan ba Binta ce take wannan maganar ba, wata ce daban ko wani ne daban yake da tabbacin Binta ce ta wa Talatu kitso, sai ce ita da kanta ce ta wa Talatu kitso. Za a iya kwatanta irin wannan jimlar wajen amfani da mu da kanmu ko ku da kanku ko kuma su da kansu, ko ita da kanta ko shi da kansa, kamar yadda misali ya gabata. A nan zan dakata cikin wannan darasi na ire-iren wakilin suna, inda muka yi dubi akan wakilin suna madubi, wanda na ce a Ingilishi ana kiransa reflexive pronoun. Sunana Yakubu Muhammad. Ku ci gaba da sharing, ku ci gaba da liking, ku ci gaba da subscribing.